بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Farko sunana Gwani Yahuza Gwani Ɗan Zarga, shugaban makarantun Gwani Ɗan Zarga na koyon hadda Alƙur'ani tare da masallacin Juma'a gaba ɗaya da ke unguwar Daɓai. A hikima dai, wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Duk wanda aka ba shi hikima, an ba shi alkhairai mai yawa. Saboda haka zaɓo wannan suna da aka yi ba ƙaramin tunani aka yi ba, domin zai fa'idantar da jama'a da yawa, manyansu da ƙananansu. Kuma kamar yadda na ga tsare-tsaren naku da shirye-shiryen da ka nunnuna mun, akwai hikima ɗin a cikin abubuwan. Domin kuma zan iya cewa ba ɓangaren da ba a taɓo ba. Saboda haka an yi tunani mai zurfi ƙwarai da gaske, an yi tunani mai kyau wajen sa wannan suna. Fatanmu dai gidan rediyo ɗin ya amsa wannan suna, kuma Allah ya raya wannan wurin, shi wanda ya kafa, Allah ya taimake shi wajen ƙara ci gaba da bunƙasa gidajen rediyon, da kuma ku da kuke ciki, Allah ya ƙara muku basira wajen ƙirƙiro abubuwa wanda za su bayyana hikima sosai, insha Allah. To, jan hankali na farko shine, na farko dai su sa ikhlasi a zukatansu wajen gudanar da aikinsu. Sannan su tara hankalinsu da hikimarsu da basirarsu wajen gudanar da wannan ayyuka. Duk wani abu da ake ganin zai bunƙasa wurin ko zai amfana shi, zai ƙara ɗaukaka shi, su yi amfani da shi. A wani wurin suka gano, a karatuttukan suka gano, su zo su ɗabbaƙa shi yanda gidan rediyon zai amsa sunansa ya kuma gogayya da tsararrakinsa gidajen rediyo da talabijin. Kuma wanda na san kusan a yanzu zan iya cewa ni dai a wanda na gani, wannan rediyo da talabijin a haɗe kusan su ne na uku ne zan ce ko? Su ma dai na san dai suna ta shirye-shiryen da. To abin dai da nake nufi, wannan rediyo ɗin da talabijin a haɗe ya bunƙasa, ya fifici kowanne. Saboda wanda yake dai kar ka ɗauka ka ce an ce so so ne ko, amma son kai ya fi kowanne ake cewa ko. Tunda za mu iya cewa gidan rediyon na ɗan uwa ne almajiri ko kuma wanda yake da alaƙa da mu. Saboda haka muna fatan ya ɗauka. Kuma yanda na ga wurin ya burge ni ƙwarai. To in suka baza basirarsu da hikimarsu, to zai je inda Allah ba, zai je inda ba a zato, Allah zai ƙara ɗaukaka shi. Sannan shi samun wani abu a wurin aiki ko a wurin wani abu ya danganta da ƙwazonka da hikimarka, wanda in ka tsaya ka yi aikinka tsakani da Allah, ba nan inda kake aikin ko wanda kake wa aikin ba. A'a, gashi nan Allah yana faɗa wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ba a san iya inda za a ci amfanin aikin ba. Yanzu ai na ga wasu daga Freedom aka ɗauko wasu, wasu daga ina ne. To ai kaga ba san iya tarakin da za su yi ba. Wannan dai muna fatan an fara cikin nasara. Masu sauraro, ina kira a gare su su karɓi hikima ɗin nan hannu biyu, domin za su sami hikimomi a cikinta. Za ta zama musu makaranta, za ta zama musu wurin ilmantarwa, wurin tunatarwa, kuma yaransu za su amfana da ita, za su amfana da shirye-shirye masu ƙayatarwa, wanda na tabbatar akwai shirye-shirye na addini tun daga kan ƙananan yara da sauransu. Wasu gidajen rediyon banda wasanni da sauransu, Ba su da aiki. Amma Hikima na san za ta zo da hikimomi da yawa na jan hankali, ko ma wasan za a shirya, a shirya wanda zai fa'idantar, ya ilmantar. To, Alƙur'ani haske ne, duk wanda ya riƙo da shi ya rabauta, wanda kuma ya yi watsi da shi, shi ma zai juya ma baya. Ba abin da ya fi mana alkhairi illa mu koma ga Alƙur'ani. Duk wannan matsaloli da wahalhalun nan da muke sha da fitintunu da suka dame mu, duk nesa cewa Alƙur'ani ne, ƙauracewa Alƙur'ani ne. In muka yi aiki da Alƙur'ani, muka rungume Alƙur'ani kankan, muka yi aiki da koyarwarsa, muka yi aiki da faɗakarwarsa, abin da ya zo da shi muka yi aiki da shi, abin da ya hana muka bar shi, to rayuwarmu za ta ƙara kyautatuwa, za ta ƙara ingantuwa. Kaga wannan talauci da muke fama da shi, za mu rabu da shi. La ginan, la faqra ba'da alqur'ani wala ghinan dunahu. In dai aka yi riƙo da Alƙur'ani, aka yi amfani da koyarwarsa, da wannan rashin tsaro, rashin waye da rashin tsoron Allah na shugabanni da abin nan ɗinsu, duk Allah zai mana maganin su. Domin idan suka juyo wa Ƙur'ani, su kansu shugabanni suka yi aiki da shi, to ai ba sai an ce ma su yi kaza ba ko su yi adalci, komai zai gyaru in Allah ya. A ƙarshe ina godiya ga wannan gidan rediyo da talabijin na Hikima, kuma na ji daɗin wannan ziyara, kuma abin ya ƙayatar da ni. Za ku ƙaru da ita, za ta zama makaranta a wajenku, za ta zama ma'ilmanta, za ta zama wurin ma tallata kasuwancinku da sauran dai abubuwa masu albarka. Ina fata ku amfani da ita ta zama wurin kallon ku da ku da yaranku insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.